Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa tare da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Sunana Abdullahi Sado. Muna wannan ƙasa ta Najeriya, ƙasa mai tarin albarka. Muna wannan jiha, jiha ta Kano Dabo. Insha Allah za mu tattauna da wasu manyan baƙi da na gayyata a wannan zauren namu. Kun san cewa mun yada zango a wannan ƙasa ta Najeriya, musamman a jihar Kano, inda za mu kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa, masu ƙayatarwa, musamman akan abin da ya shafi al'ummar ƙasar Najeriya. Kun san Hausa Bakwai tana ji da ku ne, domin tasha ce ta al'umma, tasha ce ta talakawa insha Allah. Kuma za mu kawo muku wasu shirye-shiryen da wato manyan ƙasa, shugabanni da malamai da wasu su waɗanda ainihin za su tofa albarkacin bakin su. Kun san kuna da yawa waɗanda ainihin suke turo mana tambayoyi. To lokaci ne wanda ainihin za mu ɗauka na miƙa waɗannan saƙonnin tambayoyin zuwa ga jami'an gwamnati da wasunsu insha Allah, musamman gwamnoni da 'yan majalisu guda biyu. Za mu tattauna da wasunsu da yardar Allah. Amma a yau za mu tattauna ne akan wato labarin da muka samu, nake ga tun nake ga kwanaki 2 kenan, akan tsohon gwamnan CBN na ainihin babban bankin ƙasar Najeriya. Kuna da labarin cewa akwai wato gidaje wato na fitan hankali 753 wanda hukumar EFCC ta kama a Abuja, birnin tarayyar ƙasar Najeriya kenan. Wato abin mamaki ne a wayi gari har ila yau tun da aka kafa wannan ita hukumar ba a taɓa samun wato wannan badakalar kuɗin al'umma ba na adadin wannan lokacin, musamman gidaje 700 a hannun mutum guda. Kun ga abin tambaya ce. Akwai baƙi na waɗanda ainihin za mu tattauna da su. Akwai Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha shi ne daga cikin waɗanda suke sharhi akan al'amuran suka shafi ƙasar Najeriya, musamman al'ummarta. Alhaji Mustapha, assalamu alaikum, barka da zuwa wannan zauren namu da kuma wannan tasha Hausa Bakwai Tauraron Al'umma.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, mu ne muku sallama irin ta musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To sa'an nan kuma a wancan ɓangaren akwai Alhaji Yaya Barista, shi ma ɗan jarida ne, tare muka taho domin tattaunawa akan waɗannan batutuwa suka shafi al'ummar Najeriya. Yaya Barista, assalamu alaikum, barka da zuwa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, babban mai gida Abdullahi Sado da masu kallo da sauraro, al'umman ƙasar Najeriya ko al'umman Afirka, musamman Afirka ta Yamma, masu kallon tashan Hausa Bakwai, shirye-shiryenmu ko da lokaci na harshen Hausa da Fulatanci da addini da abun da ya shafi musamman al'umman mu talakawa. To alhamdulillahi, muna gode musu. Tunda muka shigo Najeriya muna samun kiraye-kirayensu wanda ainihin wato suke maraba da zuwa mu Najeriya, domin sun san ainihin wato mun zo za mu gana da shugabanninsu, sarakunansu, masu mulkinsu, wanda ainihin wato kuma za mu tattauna da su, mu tattambaye su wato irin alƙawuran da suka ɗaukan ma al'umma, duba ganin cewar mun zo aikin zaɓen ɗin kamar Kano, Abuja da ko ina, wanda mun aiwatar da aikin zaɓe lokacin da aka yi zaɓe. To insha Allah yanzu ne ya kamata mu bi shugabanni domin ainihin mu tabbatar da alƙawarin da suka ɗaukan ma al'umma, wanne suka cika kuma ina za su ɗora, duba ganin cewar kuma ana tunkaran shekara 2, 3 kenan a gaba na zaɓe 2027 insha Allah.
Madalla, Alhaji Mustapha, zan fara da kai. Al'ummar Najeriya, musamman talakawar ta, na cikin kuncin rayuwa, tsadar rayuwa ta addabe su, ba ma wannan kawai ba, har da ainihin wato matsalar tsaro da take shi da addabar al'ummar Najeriya. Sai aka wayi gari har ila yau dai wato akwai masu badakala da kuɗin al'umma da ke ci gaba da ainihin wato tunzura al'umma cikin wannan matsin lambar rayuwar. To ya kaji da wannan labarin da muka samu na wannan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Emefiele, wanda aka wayi gari wato ya mallaki waɗannan zan ce gidaje na fitan hankali, wanda a farko kenan tun da aka kafa wannan jam'iyyar, wannan hukumar a lokacin mulkin Obasanjo, ba a taɓa samun mutum da ya badakalar da irin waɗannan kuɗaɗen al'umma ba. Kuma idan ba mu manta ba, za mu dawo kai guda duka saurayi lokacin da Buhari ya naɗa shi na wani kwamitin wato bankaɗo irin waɗannan abubuwan, ya yi bayani, ya yi bayani, ya ce ya tura rahotonsa, amma aka yi watsi da shi, kuma sai aka wayi gari aka tuɓe shi daga cikin wannan matsayin. Yanzu sai aka dawo da abin da dama ya tuhumi wannan tsohon babban bankin Najeriya Emefiele akan wannan badakalar. To gashi aka tsince shi da gidaje irin waɗannan adadin anguwa guda ya mallake su. Ya aka wayi gari har ila yau ana samun irin waɗannan mutanen waɗanda suke badakala da kuɗin wato al'ummar Najeriya, wanda idan ka lura waɗannan badakalolin ne suke shiga da al'umma cikin wannan kuncin rayuwar?
So alhamdulillahi, Jin wannan abin bai bani mamaki ba, kuma da yawa 'yan Najeriya bai ba su mamaki ba. Domin shi Emefiele, ni in an ce an samu 10 irin wa'annan ma a hannunsa ba abin mamaki ba ne a wurina. Saboda duk wanda yake ƙasan nan ya san irin abubuwan da suka faru tun daga lokacin da aka bashi wannan kujerar ya hau kai har ya zuwa yanzu. To ina ganin dan an ce an samu irin wa'annan gidajen ba abin mamaki ba ne, domin irin abin da aka yi wadaƙa da shi da irin abubuwan da aka yi wakaci ka tashi da irin damar da ya samu a wajen tsohon shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari, babu wani gwamnan banki da ya taɓa samun irin wannan damar ya samu sake ya yi walwala da yadda yake so ta fannin kuɗi kamar sa. Saboda dan yanzu an samu irin wannan abun ba zai zama abin mamaki ba, illa dai kawai muna jinjinawa shugaban hukumar EFCC da aka bashi wannan aiki, tawagar da ya saka waɗanda suka binciko wannan abun har aka kama aka kai shi aka tsare har kotu suka cimma burin irin wannan abin da ake so na ƙwace waɗannan gidaje aka danƙa su a hannun gwamnatin tarayya. To ina ganin in Allah ya yarda in aka bi a hankali nan gaba za a ƙwato wasu Abubuwa ma sama da haka a wurinsa.
sama da haka.
So wannan abin da EFCC ta yi zai buɗe wasu kafafa na buɗowa talakawan Najeriya a bankaɗo masu waɗanda suka ci irin waɗannan kuɗaɗen da yawa, a kai su kotu, a kuma ƙwace irin waɗannan kadarorin a dawo da su hannun gwamnatin tarayya. Babban abin fata dai shine Allah ya sa gwamnatin tarayya ta yi amfani da wannan abun wajen inganta rayuwar talakawan Najeriya da kuma abin da zai zamto ya amfane mu, mu da muke ganin an danne mana hakki, an cutar da mu ta wasu ɓangarori wadda ba don Allah ya sa akwai EFCC ɗin ba wannan abun an ci kenan, an tashi ta tafi babu wannan magana. Amma yanzu da Allah ya sa aka kama aka dawo da su hannun gwamnatin tarayya, so in Allah ya yarda muna fatan kuɗin su amfani talakawa wajen sai da gidajen ko kuma dai yin wasu abubuwa da gidajen waɗanda gwamnatin tarayya za ta amfane su akan abin da ya shafi talakawan Najeriya.
To babu laifi, yayi barista.
To wato ni a gaskiya a kullum idan muna bibiyan irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya tun 1999 zuwa yau, mun san kowa ya san cewar zamanin Obasanjo, Chief Olusegun Obasanjo da ya dawo mulkin farin hula, shine ya ƙirƙiro da hukumar EFCC. Bayan EFCC akwai ICPC wanda ainihin wato su ma suna yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Akwai kuma DSS wanda yake yawanci su ne masu zuwa su yi kamen su ba EFCC, ko kuma EFCC da kansu suna zuwa su yi wannan kamen ɗin. ICPC su ba a ma jin ɗuriyan su sam, ba a jin ayyukan da suke yi. Wanda tauraron su a sama, wanda kuma tauraron yana sama amma kuma yana a cikin duhu, sai EFCC. Me yasa na ce tauraron su a sama kuma tauraron a cikin duhu yake sai EFCC? Tun zamanin wanda dai ba zan iya tuna sunayensu wanda suka riƙe EFCC, akwai ainihin wato mai ba shugaban ƙasa shawara yanzu fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu daga Adamawa. Akwai kuma wato shi Ibrahim Magu, akwai Abdulrashid Bawa, wanda yake su ma wanda suka zo suka gabata. Hukumar sai shi na yanzu wanda yake ni a sani na shugabanni huɗu kenan. Hukumomin nan, hukumar nan ta yi ayyuka da dama wanda yake ta kama kuɗaɗe, ta kama biliyoyin kuɗaɗe, ta kama daga ƙarshe akwai wa'anda ma ake tuhuman su cewar su kansu shugabannin EFCC ɗin kuɗaɗen sun ɓata a ofisoshinsu, kamar shi Abdulrashid Bawa, shi ma an yi mai wannan tuhuman da ya tafi jiya jiya, da shi kuma Ibrahim Magu, shi ma hatta na shi Nuhu Ribadu shi ma bai tsira ba a zamaninsa. To abun mamaki ne, har kullum ni abun da yake bani mamaki ga gwamnatin Najeriya, ko a ce democracy, a ce 1999 gwamnatin farin hula, tunda aka kawo mulkin, aka dawo mulkin demokradiyya, ana wato wannan kamen ɗin ana ce mana EFCC ta kwato biliyoyin kuɗi wajen wane kaza. Godwin Emefiele, tsohon gwamnan CBN, Kamin a zo magana ƙwace wannan gidajen ɗin, an ƙwace biliyoyin kuɗi a hannunsa, an ƙwace biliyoyin kuɗi a akawun ɗinsa. Akwai wata ƙasa da aka samu kusan akawun 27 a wannan a ƙasa ɗaya, bankuna daban-daban. Wannan
A binciken ma wannan Gudaji Kazaure abin da ya bayyana shi ma kenan.
Madalla, binciken Gudaji Kazaure ya daɗe yana wannan bayanin ne. Sai ya kasance yanzu abun mamaki ne, wato wa'annan kuɗaɗen da aka kamo, aka ƙwato, har zuwa yanzu ba mu san a ina aka saka wa'annan kuɗaɗen.
A'a, yanzu abin da nake so kan mu tuhumi EFCC, za mu dawo kan tuhumar idan akwai dama. Abin da nake so, waɗannan gidaje masu ɗimbin yawa waɗanda aka kama daga hannun mutum guda, mu fara bayani akan wani rubda cikin da ya yi, sannan mu dawo kan EFCC.
Ba abun mamaki ba ne.
Insha Allah.
Idan kuka bibiye, idan kowa ya bibiye biliyoyin kuɗaɗen da aka kwata a hannunsa, sun isa su ninka, su sayi ninkin ba ninkin wa'annan gidajen da aka samu a yanzu. Godwin Emefiele, tun da aka kama shi, an yi wasan kwaikwayo da dama a kotuna. Mun ga irin yadda lauyoyi suke zuwa suna ƙarya, lauyoyi suna zuwa suna kokowa a kai. Akwai lokacin da lauyoyi, akwai lokacin da EFCC, akwai DSS, lokacin da DSS suka yi aron gama da ainihin wato hukumar tsaro na gidan yari a kotu a Abuja akan Godwin Emefiele. An samu biliyoyin kuɗi a su akawun ɗinsa, zai sayi ninkin ba ninkin ma wannan filaye ko wannan gidaje 753 da aka samu. Babu mamaki ba ne a wajen ɗan Najeriya, a wajen shugabannin Najeriya, akwai waɗanda suka saci ninkin ba ninkin wannan Emefiele. Wato idan kuka duba kuka ga biliyon kuɗaɗen da ake kama a wajen ɓarayin gwamnatin Najeriya, shi yanzu wato shi gina gidaje ne yayi. Ya gina gidaje ne, ya ainihin wato wannan ɗinsu, ya gina gidaje ne ya a bayyane a birnin tarayya Abuja da waye-waye. Amma akwai wa'anda ainihin wato suka saci ninkin ba ninkin wannan, wanda nasu aka kama ko wanda nasu bai bayyana ba. To kun ga shi yanzu an kama anguwa guda, wannan ni a nawa ganin ma, ni a nawa
Wato, a ganin ka ya shi ya fi bai masa adalci ba kenan?
Ba magana bai mai adalci ba. Ni a nawa ganin wato wannan kusan ƙarami ne ma a wajen shugabannin Najeriya.
Me
To mecece matsalar din a wajen gwamnatin Najeriya? Har izuwa yanzu tun da aka kafa EFCC tun zamanin Obasanjo, har yanzu babu darasi. Babu darasi
ga waɗanda suke satar ko?
Shi ne.
Domin idan ka lura magana da kake yi gaskiya ne, a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki mulki, dama manufarsa yaƙi da cin hanci da ƙarfar rashawa ne. Sai aka wayi gari kuma ya naɗa shi wannan Emefiele, wanda a lokacin da ya dace ne a yi yaƙi da wannan cin hancin, to amma kuma sai shi ne ogansu a maganar cin hanci, shi Emefiele nake faɗa.
Zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari wato ya zo da magana yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi ma ya taimaka wajen da yanda aka zaɓe shi. To amma sai ya kasance Muhammadu Buhari ya tafi, ya bar ba cin hanci kaɗai ake yi ba, har da kan gaba ɗaya ma ake cinyewa, ka ido da baki duk da kai gaba ɗaya ake cinyewa, ba ma hanci kaɗai ba. Idan kuka ga yanayin al'ummar Najeriya yanda suke wahala yau, komai da komai ya riga ya yi tsada, amma idan ka ga shugabannin irin satan da suke yi, irin ƙwato kuɗaɗen da ake yi, ni har kullum abin da nake tambaya, EFCC tun zamanin Obasanjo kuɗaɗen da ake ƙwatowa, kuɗaɗen a ina suke? Shin su ne suke cinye ko kuma su ne suna ba gwamnati? Shin gwamnati me take da wa'annan kuɗaɗen ɗin? Yanzu an ƙwaci gidaje da dama. Akwai tsohon accountant general zamanin Buhari ɗin ne, Ahmed Idris, ɗan jihar Kano ne. Ahmed Idris an kama shi, an tuhume shi, an ƙwaci gidaje, domin hatta na a nan jihar Kano akwai gidajensa da EFCC suka kama. Mu mun sani akwai gidajensa da EFCC suka kama hatta na a nan jihar Kano. To amma zuwa yanzu me, ina sakamakon shari'ar Ahmed Idris? Ina sakamakon shari'arsa? Ina sakamakon shari'an? Ina sakamakon gidajen da EFCC suka kama na Ahmed Idris? Ina sakamakon kuɗaɗen da ainihin wato EFCC suka kama a wannan
To kai a ganin ka lallai sai sun shaida muku, idan sun shaida muku cewa sun kama gidaje, sun shaida muku cewa sun kwata makudan kuɗaɗe, sun shaida muku cewa sun tsare waɗanda suka yi badakala da kuɗin al'umma, sai lallai da sun gaya muku waɗannan gidajen amfanin su? Ai ba dole ba ne ko?
Abdullahi Sado, wannan
shi dai an kama gidajen, amfanin gwamnati ce, to wataƙila ta yi wasu ta sarrafa su na wasu wani amfani ko
wannan shine babban ci baya, wannan ita ce babbar matsalan ƙasar Najeriya kenan. Idan kuka duba siyasan ƙasashen duniya, ba Najeriya kaɗai ake cin hanci da rashawa ko ake kama ɓarayin gwamnati ba. Amma idan ka duba ka ga wato matakin da ake ɗauka akan wa'annan ɓarayin gwamnatin da wannan ƙasashen suka kama. Idan kuka duba irin ƙasashen da suka ci gaba, misali a ɗauki irin ƙasar Koriya ta Arewa, Misali, a ɗauki hatta na ita kanta ƙasar Koriya ta Kudu, a ɗauki irin su ƙasar China, a ɗauki irin su ƙasar Turkiya, a ɗauki ƙasashen Larabawa nan. Wato idan an kama ɓarawon gwamnati, hukunci ne ake mashi, ba tuhuma. Middin an tabbatar da tuhuma da ake mashi, hukunci ake mashi.
Wasu ma wasu kisa kashe su ake.
Yau a China kisa ake yi, yau a Koriya ta Arewa, Koriya ta Kudu kisa ake yi, yau hatta na America matakin da suke ɗauka, ko kuma Faransa, akwai bani sunanta Marine Le Pen take kowa a Faransa nan.
Marine Le Pen, shugaban jam'iyyar masu ra'ayin riƙau a Faransa.
Ƙasan Faransa, Me ake tuhuman su yau a Faransa? Yau kai da zaran an tuhume ka cewar ka kama ka saci abu, ka shiga uku a fursuna. Amma mu Najeriya yanzu mafi akasari ana cewa sai wanda ya bata da gwamnati ne ma ake kamawa, sai wanda baya gwamnati ba ta tafiya da shi ake kamawa.
To, ya barista.
Shine matsala. Wai ba wai ai ka'ida ne, shine hatta na yan ta'addan nan da jami'an tsaro suke baje kolin su, ba a nuna mana yadda ake shari'an su, ba a ɗaukan mataki a kansu, doka ba ta hawa akan wanda ya riƙe mukami a Najeriya sai a
To, Alhaji Mustapha, idan ka saurari shi yayi barista, yana zargin kotu ko kuma gwamnati akan idan an kama irin waɗannan mutanen, ba to ba a tabbatar da cewa an hukunta su. Ana shaidawa al'umma cewa gashi an kama su da makudan kuɗaɗe, amma da wuya kaga cewa an nuna, an bayyana hukuncin da aka yanke yawanci waɗannan mutanen. Ko da ke Emefiele har ya kai ga rashin lafiya, aka buƙaci ma wasu lauyoyinsa cewa dan a bar shi a gida har lokacin da za a zo a tabbatar da wannan shari'ar tasa. A ganin ka wannan akwai kamshin gaskiya cikin wannan maganar tasa?
Wato akwai abin da nake so ku gane, Najeriya ta sha bamban da kowanne irin ƙasashe. Mu a Najeriya akwai wasu abubuwa da ba kowa zai iya ganewa ba in ba a ƙasar kake ba. Sannan tsarin gwamnatin Najeriya, sai ka shiga cikin gwamnatin zaka gane yaya tsarin ta yake kuma ya take tafikar da irin al'amuranta na abun nan ɗinsu. Ƙasashen duniya duka sun san irin hukuncinsu da abin da yake faruwa ba irin na Najeriya ba ne. Dalili da yasa hukuncin wasu ƙasashen da yawa, in aka same ka da cin hanci da rashawa, hukuncin kisa ne a wasu ƙasashen.
Ba Wasu ba da yawa ba ma, wasu su kawai, kaman yawancin Asiyan nan, China da wasu su Yawa, musamman su.
Kamar mutanen Asia da sauransu. In aka same ka da hukunci irin wannan, to hukuncin ka kisa ne.
Kwarai da gaske.
Wannan abin yasa hukuncin yasa yayi tsauri a idon duniya, wadda mu a nan Najeriya in aka ce za a yi irin wannan, to ina ganin a Najeriyar wataƙil to ban ƙi ba dai mu mu rage 'yan kaɗan, sauran da za a kashe su, domin waɗanda za ka samu ɗaya ne jami'an gwamnati da wadda suka riƙe wasu madafun iko wadda ba za a same su da irin wannan laifuffukan ba. Saboda haka duk wanda yake da irin wannan laifin ba zai so a ci gaba da tsanantawa wajen cewar sai an kama an yi irin wannan hukuncin, saboda shi ma zai iya faɗowa ciki.
A to ai a doka ta bayyana, ta kawo wannan tsarin hukuncin da za a yanke wa irin waɗannan mutanen. Amma idan ka saurari yayi barista, shi a wajen si ba a sanarwa idan ma an yanke hukuncin, kuma da wuya. Domin idan an yanke hukunci, don a sanarwar al'umma, kun sanar cewa an kama su, kun sanar cewa an kama kuɗaɗen, an kama gidajen. To amma me yasa ba a sanar da hukuncin da aka yanke musu?
Wato wataƙila ya manta ne, akwai waɗanda aka faɗi hukuncin da aka yanke musu.
Suwa?
Kamar tsohon gwamnan jihar Filato, ai an kama shi.
Suwa? Yaushe aka yi wannan?
Zai kai shekara kusan 7 ko 6 yanzu.
To kaga bayan nawa aka kama, ba wai ya zama nawa aka kama aka hukunta su daga cikin masu yawan din.
Amma Buhari ya sake shi.
Eh, shi a wurin akwai hukunci wanda yake akwai manyan mutane waɗanda in aka kama su yanzu, kamar shi Emefiele, ɗaure shi da aka yi, tsare shi da aka yi na wannan lokutan duka, hukunci ne wanda in banda irin wannan abun babu abin da zai sa a tsare shi. Saboda haka shekararsa ɗaya shine zai ɗauki kusan shekaru 10 na wasu waɗanda ake Ba in ba don irin wannan kuɗin da ya fito yanzu ba, da a ce akan madafun iko suke har yanzu, babu yadda za a yi gwamnati ba a samu canjin gwamnati ba.
Ba abin da zai sa a tsare shi, ban gane ba. To ai idan ka lura, kasancewa Bola Ahmad Tinubu shugaban Najeriya na yanzu da ya zo, sai ya ɗauki abin da shi ya Kazaure ya bayyana tuntuni a matsayin wato rahoto na rubda ciki da shi wannan kwamitin nasa ya tabbatar.
Kuma da yana
Daga zuwa kuma sai ya tuɓe shi a gurguje, bai ma dakatar da, kuma bayan ɗan lokaci kaɗan aka kama shi.
Shi ma ba rahoton ba rahoton Gudaji ya ɗauka ya sa ya tuɓe shi ba.
Kaga irin wannan ai. Me yasa ɗauka?
Dama akwai wata tsakaninsu da shi tun kafin ya hau shugaban ƙasa, yana tunanin akwai ƙulla-ƙulla da ya masa na maƙarƙashiya wajen canja kuɗi da caccanja musu wasu abubuwa wanda matakin
Wato kai a ganin ka kama Emefiele siyasa ce, ba batun sata ba ne?
ba akwai satar a ciki, amma satar akwai waɗanda suka saci abubuwa.
A tun da akwai satar a ciki babu laifi ai.
Eh, akwai ba laifi, abin da aka yi ya yi daidai, amma dai akwai wata dama wacce take cikin gwamnatin nan a yanzu.
Yawa.
In an ce maka akwai waɗanda yake za su iya in sun ƙare mulki a same su da abin da ya fi na abin da Emefiele ya yi, kuma ƙarshen ta in suna da gwamnati ba wanda zai tuhume su, Sai dai in ba su da gwamnati, gwamnatin su ta faɗi ba ta hannunsu ba ne.
Kamar wa kenan kake faɗa?
Sannan Ai ba za a iya faɗin kowa ba tunda ba a gama gwamnatin ba tukunna. Yanzu ana tafa dai ba a san waye da waye tukunna yake abin Amma a cikin jami'an gwamnatin ai da yawa.
Akwai daga cikin su wanda kai a ganin ka za ta tuhume su? Wa kenan? Ba mu ɗaya mana kawai.
Ai ba za a iya faɗar kowane mutum da ba a gama gwamnati ba. Amma duk waɗanda suke da madafun ikon nan, babu wanda za a ce maka ya gama mulkinsa tsaf, in za a bi shi a tuhume shi a yi masa irin yadda aka yi wa shi Emefiele a tsare shi. Ka san babu abin da ya fi in za a tsare ka a tuhume ka kana tsare. Saboda lokacin ba ka iya yin komai, ba za ka iya tafiya ko ina ba, kuma ba ka da wata dama da za ka ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Lokacin za a iya.
Amma daidai ne ko ba daidai ba ne?
Daidai ne.
To.
Yana da wannan dama shine abin da ya kamata a yi daidai don ya samu kwato hakkin mutane da talakawa da aka danne aka yi babakere da shi domin a dawo musu da shi.
To da duk barazanar kama su a koda yaushe idan ka lura waɗanda suke da wannan abin, akwai wannan shi ma gwamnan jihar Kogi, tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, wanda shi kafin a kama, kafin a sa ma hannu a kansa da kyar, ko ba haka ba ne?
Yahaya Bello.
Yanzu aka wayi gari yanzu an miƙa sa gaban kotun. Kaga irin wannan abin kuma a wayi gari ba a samu hukuncin da ya dace ga badakalar da suka yi ba.
Shi kansa Yahaya Bello kafin a kai ga wannan, saboda ɗan gaban goshi ne, EFCC ta gayyace shi ya fi sau nawa ya ƙi zuwa gunta. Shi kansa lokacin da EFCC suke neman sa ai bai samu zuwa ba, an yi an ya je ki sai da cece kuce yayi yawa a kansa saboda yana da ɗaurin gindi, ɗan gaban goshi ne shi. Daga ƙarshe aka samu yadda aka yi har ya kai kansa aka yi abin nan ɗin shi.
Wasu sun ce wai an bukaci daga cikin gwamnatin, an bukaci ya je miƙa wuya tun daga baya za a wanke shi.
Shi ma har yanzu ai a yanzu ma da walakanci ai ba wala har yanzu ba ya masa wani abu wanda jama'a za su ce yau an yi musu daidai akan kuɗin da ake tuhumarsa da shi.
Wa aka wulaƙanta? Emefiele an wulaƙanta shi?
Shi wa?
Emefiele shi ba wulaƙanta shi ba.
A'a, akan Yahaya Bello ai za a iya cewa an walakanta shi.
Kamar ya?
Dalili da yasa duk mutumin da aka kama shi aka kai shi prison aka tsare shi, kaga wannan a wata siffa za a iya ce masa walakanci ne.
Shi an je an kama shi, an same shi aka kama shi?
To da ɗan gaban goshi ne shi, ƙarshen ta ba kai shi kurkuku za a yi ba, sai dai in an kai shi nan da nan a ba da shi a ci gaba da maganganun da ya kamata a yi har a zo a wanke shi ma a kasa ga da wata wa'annan abubuwan ma ba za a karɓe su ba. Ba ma yadda za a ce an rikito su balle an karɓe su.
To. Ya barista, kana maganar EFCC a cewar ka bai wato kai duk aikin da suke dai wato ba a taɓuka wani abin kirki, tun da kai a ganin ka ina amfani waɗannan kuɗaɗen suke kwato daga waɗannan mutanen da kuma waɗannan gidajen. Za ka ci gaba da bayani akan wannan ɗin. Kai a ganin ka me yasa dole lalle sai za ta tuhume su da duk irin wannan aikin da suke yi, namijin aikin?
Na farko dai hukumar EFCC kamar yadda na faɗa tauraro ne a sama wanda yake tauraro kuma ba mai haske ba. Tun zamanin Malam Nuhu Ribadu zuwa yanzu hukumar EFCC suna kame kura ce da fatan akuya hukumar EFCC take da shi. Domin su ma shugabanninsu ba su tsira ba da zarge-zargen da ake yi masu na ɓatan kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗen da suka ɓata.
An zargi wasu daga cikin su. Na ƙarshen Abdulrashid Bawa.
Abdulrashid Bawa kamin shi kansa Ibrahim Magu an tuhume shi.
Amma yau an wanke shi daga baya ko?
Wato ina magana an tuhume shi a wajen kuɗin Switzerland na Mohammed Sani Abacha wanda suka kwato a wannan lokacin din.
Amma a bayyana cewa an wanke shi.
Daga baya gwamnati suka zo suka wanke shi. To ai wa ya san mata ina ma aka bi ma aka yi mai wannan wanki. Na farko ni har yanzu ban gamsu da aikin su ba, duba ga ganin cewar sai ma wato wanda baya ɗasa da gwamnati ne ma suke kamawa, sai wanda baya shiri da gwamnati mai ci. Ai akwai wa'anda da dama ake tuhuman su da cin hanci da rashawa, amma hunda suna cikin gwamnati, amma hunda suna cikin gwamnati to kaga ba a kama su.
Ake musu rufa-rufa?
Yanzu Alhaji Mustapha ya yi maganan tsohon gwamnan Plateau Joshua Dariko da na Taraba State.
Na Taraba.
Wannan gwamnoni, tsofaffin gwamnoni guda biyu, ai tun zamanin Obasanjo suka yi mulki, suka yi abin da suka yi. Lokacin da aka zo aka kama su shekara nan suka daure. Buhari da ya zo sai aka ce wai a cikin afuwa an yi masu afuwa. To da aka yi masu afuwa, ina sakamakon damfara da cutar talakawan da suka yi? Babu shi. Yau in ka ga wanda yake a fursuna a Najeriya sai wanda ba shi da gata.
Zai yiwu akwai amma ba a bayyana ba. Matsala kenan ko?
Ai idan aka ce maka demokuraɗiyya, a ƙa'ida a kundin tsarin mulkin Najeriya talaka yana da dama, talaka yana da hurumi ya san me yake wucewa a ƙasarsa.
Yana da hurumin Wani hukunci aka yanke musu?
Ya zama dole ne.
Tunda an gaya musu an kama su, to a gaya musu idan an yanke hukunci.
Kuma dole ne idan an kama ɓarawonka, dole ne ka san cewar wani hukunci, wani mataki aka ɗauka akan ɓarawonka.
Tabbas.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Gwamnatin Najeriya har izuwa yanzu ba su shirya ma yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Gwamnatin Najeriya har izuwa gobe ba su shirya ma Talaka yanda zai mori rayuwar roman demokuraɗiyya, yanda zai ji daɗi ba. Ƙalubale ga talakawan Najeriya, ƙalubale ga al'ummar Najeriya. Yau idan talakawan Najeriya suna faɗa tsakanin APC da PDP da NNPP da wace tsiya da wace jam'iyyansu, yau su kansu su kuma a sama kansu a haɗe yake, auratayya suke tsakaninsu, zumuncinsu suke, alakansu suke, kasuwancinsu suke, harkansu suke a tsakaninsu. Amma ku talakawa ƙasa jam'iyya ta raba ku. Yau a gaya mani wane ne mai suna wane kusa a Najeriya wanda yake ɗasa da gwamnati, wanda yake a fursuna? Babu shi. Babu shi wanda ake kira da suna wani a Najeriya wanda yake yana a Kuje a Abuja, domin a can ake rufe su. Wane ne?
Emefiele.
Ga su Emefiele. Emefiele shi dama ainihin wato akwai kullalliya Tinubu dama a wuya, a makogoron Tinubu ne ya tsaya. Lokacin da aka zo zaɓe, ai Tinubu ya faɗa, ya ce canja kuɗin da aka yi makirci ne aka kulla don kada ya ci zaɓe. Emefiele ya zo, mu kanmu mun sha wahala lokacin da muka zo Najeriya, lokacin da aka canje kuɗin nan. Mun sha wahalan kuɗi a lokacin da aka yi zaɓe, mun sha wahala a wannan lokacin.
Lokacin zaɓe.
Duba ga ganin cewar menene Emefiele ne ya yi mana wannan tsiyar, ko mu ma muna da haƙƙi in muka ce ba mu yafe ba za a bi mana haƙƙin mu.
Wato kai a ganin shi da akwai alaƙa mai ƙarfi da ba za a kama shi ba da irin waɗannan kuɗaɗen.
Inda Emefiele Inda Emefiele, bari in gaya maka.
Domin an ce babu wanda ya sata irin nashi, don kace akwai wanda suka yi suka fi nashi.
Shine Shine bincike ya nuna.
Ya bi da bincike nuna. To ai shi da bincike ake so a yi.
Shine bincike ya nuna. To shine nake gaya muku, shine Emefiele ne bincike ya hau kansa hakan nan. Amma idan aka ce yau a shugabannin Najeriya, barayin gwamnatin Najeriya nan, wallahi akwai wanda suka saci ninkin ba ninkin na Emefiele.
Babu tabbas. Wannan hasashe da kake yi. Hasashe ne.
Emefiele idan da a ce lokacin zaɓe bai canza kuɗin Najeriya ba, lokacin zaɓe an yi wannan, an yi yayi ma wannan gwamnatin abun da suke so, da yana da matuƙar wuya da a yi mashi wannan kamun. To yanzu Yanzu tsohon shugaban ƙasa.
Da umarnin wa yayi wannan? Da umarnin wa yayi? To.
Yanzu ba an kama shi ba, yana cikin hukunci ba yi a cikin kotunan lokacin nan a cikin kotunan ba magana ba daidai ba kama shi ba.
Ba daidai bane kama shi ɗin? To.
Kama shi daidai ne, ba irin wasan kwaikwayon da tsakanin hukumar 'yan sanda na gidan yari da EFCC da ba su yi ba. To a yanzu kuɗa ai tun da aka kama shi akwai biliyon kuɗaɗen da aka kama. Mun je idan yanzu lauyoyi an zo an ce mana yana nan ana ci gaba da bincike. To yanzu muna so mu san cewar wannan anguwa guda da aka kama ta a Abuja, gida 753 Da 53.
An miƙa wa gwamnati.
In an miƙa ma dama gwamnati ake miƙa ma. In an miƙa ma gwamnatin ɗin, yanzu sai mu san wa'annan gidajen ɗin kuma ya aka yi da su.
Dole a yi.
Duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi a cikin wannan gidajen. Wanda Emefiele gwamnan CBN ne, CBN Central Bank, Central Bank kuma duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi a Central Bank.
Zai iya yiwuwa idan ta ɗauka ta yi amfani da shi zuwa ga al'ummar.
Wato abin da nake so mutane su gane, Abdullahi Sado, sha'anin mulkin Najeriya, akwai wani abu ɗaya wanda mutane da yawa ko 'yan Najeriya ma ba su gane ba.
Zai iya amfani.
Najeriya tana da arzikin da idan da za a ce za a yi mulki irin na Koriya ta Arewa, idan da za a ce za a yi mulki misali irin na Turkiya, za a yi mulki irin na ƙasashen Laraba nan ko ƙasashen Tura nan wa'anda muka ga sun ci gaba, ko Indiya wanda suka samu kusan ci yancin kai lokaci ɗaya da Najeriya.
Sun rage cin hanci sosai kwana-kwanan nan.
To inda a ce za a yi wannan Najeriya, da idan ka shigo Najeriya, da Najeriya ta zama wato wata daula a duniya, a Afirka, kamar a ce daular Larabawa, Dubai. Ka gani ba? To amma menene, yan Najeriya har yanzu shugabanni ne ba su da shugabanni ne sun zama barayi, shugabanni ne sun zama azalumai, kuma duk wanda aka kama shi sai wanda ba yi da gata ne ake kamawa. EFCC ma sai wanda ba yi da gata ne take dira kansa. Lokacin da aka dira akan Ahmed Idris, ai a lokacin shi ma a lokacin yayi ta samun matsala da jami'an gwamnati ne a wannan lokacin.
Domin shi kansu Su kansu jami'an EFCC sun tuhumi wasu jami'an su da badakalar sosai.
Da cin hanci da shugabannin su ma ba su tsira ba, su ma shine ba ka bar ma jami'an Najeriya yawancin su mafi akasarin su duk a cin hanci da rashawa suke. Su ma shugabannin nasu Abdulrashid Bawa da shi Ibrahim Magu ai ba su tsira ba, su ma an tuhume su da wannan. Ka gani ba? To ni abin da nake so mutane su gane, harkar Emefiele nan yanzu dole ne yanzu al'ummar Najeriya su sa ido akai. Ga magana haraji nan da suka bullo da shi, duk harajin nan da ainihin wato aka yi ta cece kuce akan a majalisa har zuwa yanzu ake gwagwarmaya a ciki. Harajin nan da kuɗaɗen da duk ake ta Najeriya, Central Bank yake tafiya, Central Bank ne yake tafiya.
Amma dai mu buga wa al'umma cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga majalisar dokoki da shari'a cewa a yi bincike kan wannan inda zai iya tabbatuwa haka ne.
Ɓangaren shari'a. Yawa su yi bincike To ni yanzu abin da zan ce yanzu, Za mu jira mu gani.
Sakamakon wannan binciken.
yanzu Wani bayan ma sakamakon bincike, yanzu wani mataki za, wani irin hukunci za a yi ma Godwin Emefiele? Kuma gidajen da aka kama da biliyoyin kuɗin da aka kama a zamanin tun da aka kama shi zuwa yanzu, kullum abu ake kamawa. Akwai wata ƙasa da aka samu account kusan 27, account ɗinsa daban-daban. To yanzu za mu jira mu gani da kuɗaɗen da gidajen, ainihin wato ya za a yi da su, me sakamakon, me 'yan Najeriya za su mora a wajen wannan.
To insha Allah idan muka sa idan za mu gana da wasu shugabanni daga cikin su, za mu tuntube su akan insha Allah Za mu muna so a ƙarshen wannan shirin, Alhaji Mustapha.
Insha Allah, da masu bincike ma gaba ɗaya.
Najeriya na fama matuƙa idan ka lura, kuma ba wai ba kuɗin ba ne, amma kuma kullum waɗanda suke rubda take da waɗannan kuɗaɗen al'umma ake cewa kuɗaɗen gwamnatin, kuɗaɗen gudanar da rayuwarsu bisa hanya wacce ainihin za ta fitar da su daga cikin wannan tsananin talauci. Amma kuma idan ka lura, kullum ƙasar Najeriya na cin bashi da ƙasashen waje. Kwanan nan Tinubu ya je ƙasar Faransa, a can ma ya buƙaci a baiwa ƙasarsa bashi. Ingila za ta ba da bashi, Amurka za ta ba da bashi. Kuma yawanci waɗannan basussukan da ake ɗauka su ne ake wato ake badakalar da su, bai zuwa ga al'umma har su ci moriyar waɗannan basussukan. Baka cewa yaƙi da cin hancin da ake yi ba da kama waɗannan ɗin bai zama izina ga waɗanda suke ci gaba da yi? Domin Emefiele su ne dama kan gaba wajen yaƙi da cin hanci, amma sai aka wayi gari kuma su ne wato uwa uba akan wannan badakalar. Wace hanya za bi na magance wannan wato cin hanci da karɓar rashawa da ta yi katutu a ƙasar Najeriya? Domin abin da wuya.
Wato mun ga gwamnatoci da yawa da suka shuɗe a tarayyar Najeriya, amma dai ba a taɓa ganin wata gwamnati irin wannan gwamnatin ba.
Wacce?
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
To wace?
Dalili da yasa ta zo ta samu basussuka, bashin da ta samu ita ba ƙoƙari ma ta warware shi take yi ko a samu sauƙi ko a samu wani abu, a'a, ƙoƙari take ta ciyo wani ta sake ciyo wani.
Na biya ba?
Kuma yanzu kafin ta sauka Allah kaɗai ya san iya bashin da za ta ciyo. Ƙarshen ta duk ɗan Najeriya ina ga sai an sauka an bar shi da naira miliyan 500 500 bashi nasa, wadda ma bai san ya zai ya same su ba, bai taɓa riƙe su ba, bai kuma taɓa sanin ya zai ya same su ba.
Bashi.
Dalilan da ya sa shine su tausayi da suke yi, tausayin junansu suke, ba tausayin na ƙasa da su waɗanda suke abin nan ɗinsu ba. Dalili da ya sa, ai bashin da ake karɓa, da a ce in an karɓo shi za a zo a yi tituna, a shimfiɗa mutane wasu abubuwa na jin daɗi, talakawa da suke fama a ƙauyuka a yi musu hanya, a yi musu ruwan sha, a kai musu makarantu, a inganta ilimi, ai babu wanda zai iya ciwo bashin. Domin waɗannan abin da za ka shimfiɗa aka yi shi, shimfiɗar za ta sa waɗanda za su taso na baya su ɗauko tafarkin da za su biya bashin da aka cimma, da ma in ma ana so a ciwo wannan za a bi shi. Amma bashin in an ciyo suna raba shi ne a kasafinsu, daga su 'yan majalisu, 'ya'yansu, gwamnoni, dukkansu a su suke kasafta shi. Domin na yi imani da yawan mutanen Najeriya, in ka kasa mutanen Najeriya kashi 100, to kashi 70 su ne dukansu suke cikin halin kunci da halin kakanikayi. Kashi 20 su ne masu damar da suke iya sosa jikinsu da farce, sannan kashi 1 kuma su ne wanda suka wawure kuɗaɗen suka yi shuru, suka sa mutane cikin ibtila'in da ake cikinsa a yanzu. Domin wannan maganganun da muke yi yanzu nan gaba kaɗan ta a wannan mulkin da ake ciki a nan gaba, wannan maganar ma ba za ta yi ba in a nan Najeriya za ka yi shi. Saboda gaba ɗaya mun koma kamar har mulkin mallaka. Mulkin mallaka ma irin wadda aka yi, dan kai na ji kana magana cewa kana haɗa da Koriya ta Arewa da me. Ita Koriya ta Arewa duk duniya ba a haɗa ta da kowace ƙasa. Saboda nan ƙasar mun yi mulkin Buhari. Mulkin Buhari da yawa mutane suna kokoyar irin yadda ake sa rigarsa da sa hularsa. Su a Koriya ko askin shugaban ƙasarsa ka koya ɗaurin shekaru 20 ne a kanka. Askinsa kawai da yi ba a kwaikwayon wannan abu.
Haka.
Balle. Saboda haka tsarinmu da su yana da bambanci. Su dai ba an aka ce an jajen layi ba mai tsallaka shi.
Haka ne.
Kowaye ba zai tsallaka ba.
Saboda irin hukuncin da ake waɗanda suke jinkirta Madalla.
Saboda irin hukuncin da ake yi.
Doka tana aiki ba.
So, dokar tana aiki, amma Eh, dama asalin mutanen in ka duba can farare ne, nan baƙaƙe ne, ba a yi mu
To me yasa Najeriya ba za ta yi aiki?
To ai ba shi ba ita ce hujja. Kaga ba Rwanda.
Shikenan doka ba ta aiki a baƙaƙe.
Rwanda an zo an samu, bari in gama, Rwanda an zo an samu cin hanci ko? Amma daga zuwan shi Paul Kagame ya magance kwata-kwata cin hanci, an rage a ƙasar Rwanda.
Paul Kagame.
Eh, wato
Idan ka lura da kuma ƙasar Ethiopia, ai shi Prime Minister ya ɗauki wannan mulkin ya yi ƙoƙari na rage wannan wato talaucin. Kuma idan ka lura waɗannan ƙasashen a yanzu da su ake ji, kaman yau kana maganar Ethiopian Airlines, a yanzu a Afirka ba biyu, tana gaban Misra, Egyptair, tana gaban Royal Air Maroc, tana gaban waɗannan ƙasashe waɗanda da su ne kan gaba. Kaga yaƙi da cin hanci ya yi, wato an magance su a wasu ƙasashen. Me yasa ba za a iya a ƙasar Najeriya ba? Ya yi barista, me yasa ba za a iya ba?
Abun da ya sa ba za a iya ba, wato rashin kishi, rashin kishin ƙasa da rashin son ci gaban ƙasa da rashin sani ya kamata da rashin duba shuɗe, wato
Wantaka da abotaka.
Wato abokan gwagwarmaya.
Sai ke faɗa yi.
Rashin kishi, wato ƙasashen wancan ƙasashen ɗin suna da kishin kan, suna kuma gwagwarmaya da manyan ƙasashen da suka fi su. Ko a ƙa'ida ko a shari'ar musulunci, middin zaka duba na ƙasa da kai, ba za ka taɓa na sama da kai, ba za ka taɓa gode ma Allah ba, amma ka duba na ƙasa da kai, kai wanda ka fi, kai wanda ka fi.
Maƙwabta duka da wasu kusa da kai.
Amma middin za ka duba, kullum Najeriya tana kuka, tana magana cewa mun fi Niger, mun fi Kamaru, mun fi kaza, mun fi kaza, mun fi kaza, amma ba ta duba waɗanda ainihin wato kusan suka samu yancin lokaci ɗaya, yancin ƙasa irin su India da sauransu. Yau lokacin da aka zo zamanin gwamnatin Buhari, ana Nigeria Airways, Nigeria Airways. Yau a shi Hadi Sirika ne ministan harkokin jiragen sama. Daga ƙarshe menene? Daga ƙarshe aka ce wai jirgin da aka ce ma Najeriya ta wannan, wai fentin shi aka yi, wai aka dawo da shi. Yau babu jirgi tabbatacce a ce ga Najeriya tana da wannan. Shi wannan shugaban da ya zo, me yayi? Sai ya so sabon jirginsa wanda aka ana maganan Koriya ta Arewa. Ni kullum, Alhaji Mustapha, ina maganan wai Koriya ta Arewa, ni kar kullum ina haɗa maganan Koriya ta Arewa, domin Koriya ta Arewa ba abin da ta fi Najeriya da shi. Najeriya ta fi Najeriya ta fi Koriya ta Arewa ɗari bisa dubu da komai da komai.
Sosai ma mana. Haka ne. A sosai.
Koriya ta Arewa kishin ƙasa da son al'umma ta fi Najeriya, amma ba arziki ba, ba ci gaba ba. Middin Najeriya za ta yi kwaikwayi Koriya ta Arewa, na ba su shekara 10, Najeriya za ta zama Dubai a Afirka. To amma menene? Koriya ta Arewa shugabanni ne suka more, Najeriya kuma ga komai da komai, ba su da shugabanni. Babu shugabanni a Najeriya. Kowa idan ya zo kamar sallah sallah, kamar babban limami ne, sai ka ga ko alwala ma bai iya ba.
To.
Duk shugabannin da ake ɗora ake ganin masu adalci ne a hukumomin da wasu manyan ofisoshin ne, daga ƙarshe ka zo ka samu ashe manyan rikakkun barayi ne aka ɗora a wannan wajen, alhali kuma da farko ana ga kamar su ne sun fi kowa imani a wannan lokacin.
Za ka ci abu ne? A gurguje shi mu gama.
Wato EFCC a Najeriya tana ƙoƙari. Domin Najeriya yadda take a Najeriya, a Afirka gaba ɗaya, Najeriya ita ce babbar ƙasa da take da al'umma da yawa, kuma wadda ake Har da kuɗi da komai.
Ba ma kawai ba, har da kuɗi. Ita ce a gaba.
Kuma ta fi kowace ƙasa talauci.
Sannan na biyu Kuma ta fi kowace.
A ba kowace ƙasa ba. Ba mu Ba kowace ƙasa ba.
A ba a magana talauci. Talauci ai Najeriya ba talauci.
Akwai a hukumance kowa ya sani a tsarin.
A talakawa fa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto kwanan nan, kowa ya sani. Yara miliyan 33. Alhaji Mustapha, yara miliyan 33 na al'umman ƙasar Najeriya na fama da matsananciyar yunwa. Wani abu ne sananne.
Wasu ma har da tamowa.
Wannan fa ana maganan yara ne, banda waɗancan ɗin iyaye. In ga ana maganan yara, to ka irga iyaye waɗanda suke bayan su. Wato Najeriya kuɗi ce, ƙasa ce mai yawan tattalin arziki.
A hukumance.
Ita ce uwa uba a hukumance, amma al'ummarta ba ta cin moriyar wannan.
talauci.
Kowa ya san da wannan ai.
Yawa.
To ai abu da nake so ka duba, EFCC in ta ce a ƙasar nan, kwata-kwata jami'an EFCC su nawa ne?
A wannan ba mu sani ba.
To yau in aka ce musu na jihohi da na tarayyar ƙasar gaba ɗaya, a ce su je su zaƙulo waɗanda suke cin hanci da rashawa, ina ga wani ma sai dai haɗa goma goma.
Wanda aka zakulo din me aka yi masu? Wanda aka kama din me aka yi masu?
Ko da ba a yi musu ba, bari ka ji, a kama ka kawai, a kai ka kurkuku, a tsare ka.
Kamar wanda aka kama ba.
Ya zama izina ga wa?
Ya zama izina
Ga wa?
To me yasa ba a
Ga wani.
Gawa.
bari?
Gawa.
Ga wani.
Gawa musamman.
Ga wanda yake da laifi irin wannan.
Wannan an kama wasu kafin shi Emefiele, kuma a lokacin su aka kama mutane da yawa da zuwa Buhari bai zama izina gare shi ba.
Har yanzu fa akwai waɗanda suke duk wannan abin da kuke gani.
To, Jama'a, mun zo ƙarshen wannan. Madalla baki da muka tattauna da ku a cikin wannan shirin. Lokacin da nuna mana yatsa kuma insha Allah jama'a masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, kan ku sake a baku labari da wannan tasha ta ku ce. Akwai wannan lambar da insha Allah za ku iya kira mu bayan wannan shirin, za mu tattauna da ku. Idan akwai wasu bukatun ku waɗanda kun ga cewa suna ci muku tuwo a ƙwarya, za ku iya taɓa ku gaya mana kuna da buƙatar mu tattauna kan irin waɗannan batutuwar. Kun san mu Hausa Bakwai, wato ba ma goyon bayan kowa sai dai gaskiya, kun san mu da haka. Insha Allahu idan akwai wani abu kuke so a tattauna akai, ku taɓa mu insha Allahu. Muna na ƙasar Najeriya har adadin nake ga makonni 2 zuwa 3 Za mu zagaye jihohi da dama har birnin tarayyar Abuja. Akwai shugabanni waɗanda wato za mu tattauna da su. An ba mu wasu appointment ɗin, amma za mu sanar da ku lokacin za mu tattauna da su insha Allah, har da kan shugabannin na tarayya da kuma na jihohin insha Allah, da gwamnoni wasu su da wasu jami'an gwamnatin ƙasar Najeriya insha Allah. Ni Abdullahi Sado na jagoranci wannan shirin na yau insha Allah, da kuma Yaya Barista da Alhaji Mustapha, nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.